قرآن ربي، قرآن ربي هدى ونور لكل قلبي.
نشيدة القرآن.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
محمد جاء بالرسالة، يسبح الله ذا الجلالة.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
فبدد الكفر والضلالة بما حوى.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، duka yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Muna gode masa ko muna neman taimakonsa. Hakika dukkanin wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shiryatar da shi, babu mai batar da shi. Wanda kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddarta masa bata, babu mai shiryatar da shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu daga sharrin kawunanmu da kuma munanan ayyukanmu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon halartar wannan markazi mai albarka, Markazul Huffaz, a nan wato cikin Kaura, cikin birnin Zaria. Fatan mu Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana ayyukanmu. Mala yakan ce ni mai gidan shi ne kullum, amma dai duk wanda ya kalle ni kuma ya san ni ba ma sahun ɗalibai ne na can ƙasa ne, saboda ina iya tuna lokacin da muke hadda na can wannan ya sunan can makarantar can ma mu cikin ma wanda ake lissafa, muna ƙanana sosai can. So da haka wannan tawalu'un su malam ne, kuma kullum koya muke yi daga gare su. Allah Maɗaukin sarki ya ƙara mana albarka a cikin rayuwarmu. Idan muka duba jama'a, a unwani da aka bayar, topic shine a dalilai da suke kawowan sanadiyyar lalacewan tarbiyyar matasa a yau da kuma hanyoyi da za a bi wurin magance waɗannan abubuwa. Babu shakka ya tabbata cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tabbatar mana da cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan ku makiwata ne, kuma dukkan ku za a tambaye ku akan abin da aka ba ku kiwo. Wanda yake magidanci ne, za a tambaye shi akan iyalansa, ‘ya'ya da mata. Za a tambaye shi ‘yan uwansa. Wanda yake malami ne, za a tambaye shi game da kula da ɗalibai da aka ba shi. Wanda yake mai jagora ne cikin al'umma, mai mulki, shi ma za a tambaye shi game da wannan abin da aka ba shi. To ina ga karan kanka da aka baka haƙƙin tarbiyyantar da kanka da kula da kanka, za a tambaya ko ba za a tambaya ba? Shi ne ma ya fi cancanta, inda aka ce za a tambaye ka na wani, to kai kuma fa shi ya fi cancanta za a tambaya. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya jawo hankalin bayi da cewa su sa katanga tsakaninsu daga wata wuta, wanda ita wannan wutan makamashinta mutane ne da kuma duwatsu. To ashe hanyar tarbiyyar da za mu makawunanmu da tsayuwa akan asali na ɗabi'a da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci ɗan adam akai kyakkyawa, da kuma ƙoƙari da maluma da iyaye da suka ɗaura mutum a kansa, to ya ƙoƙari ya zauna a kai, kada ya bari ya lalace, domin za a tambaye shi ranar gobe alƙiyama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi kira kuma a cikin Alƙur'ani dai, ya ce, ya ku wanda kuka yi imani, kada ku ha'inci Allah Sannan kada ku ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kada ku ha'inci amanoni da aka ba ku alhanin kuna sani. Menene amanan? Daga cikin amana akwai kula da kawunanmu. Yanzu mutum ba zai ɗauki wuƙa ya ce bari ya kashe kanshi ba. Zai yi? Saboda mene? Saboda kai ɗin rankan baka da haƙƙi cikakke gurin kashe ta. Saboda haka abu ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaura mu ɗan adam, kuma wajibi ne ya ƙoƙari ya kiyaye, domin ina makoman wanda ya ha'inci Allah Tabaraka wa ta'ala ko kuma ya ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, menene hukuncin sa, ina makomansa zai kasance? Ko a rayuwa ta duniya, idan aka ce wani ha'ini ne, mai ha'inci ne, mutane ba su ɗaukan sa da kima, ba su ɗaukan shi da daraja. Ina ga wanda ya ha'inci Allah? Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci ɗan adam akan kyakkyawan turba, ya kawo masa annabawa da manzanni, sannan aka turo da masu wa'azi, duk ba komai ba saboda ya tsaye akan abin da ya kamata ya tsaya. Wanda ya ha'inci Allah Tabaraka wa ta'ala, kun san babu wani makoma sai wuta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. To akwai abubuwa da yawa da suke kawo ma matasa wato kauciya da zamewa akan asalin hanyar da suke kai. Amma na kasa abun zuwa ga haka. Na farko, gabatarwa, wanda na riga na yi shi. Na biyu kuma, muhimmancin matasa, muhimmancin matasa a cikin al'umma. Sannan na uku, me ake nufi da kaucewa na matasa? Me ake nufi da shi? Me malamai suke nufi da kaucewan matasa? Sannan abu na huɗu, ya za a yi, menene magunguna, hulul, da za a samu warwarewa, da za su warware mana wa'incan abubuwan da suka jefa matasa cikin halin da suka shiga na lalacewa. Gaba na biyu, muhimmancin matasa. Duk inda ka ga al'umma ta ci gaba, to ka tabbatar da cewa an sami wato ingantattun matasa da suka zanto jajirtattu da tsayuwa akan abin da ya kamata su tsaya, to shine al'umma take samu ta ci gaba. Domin su ne suke kare mutuncin wannan al'ummar tasu, sannan kuma su ne suke sa ta ta zanto maɗaukakiya, ta zanto mai ƙarfi. Domin wanda suke ba su da ƙarfi ba za su iya tunkaran matsaloli na al'ummarsu, su iya share mata damuwa, su iya share mata duk wani baƙin ciki da ke damunta, su tsayu wurin karewa. Wayannan matasa su ne suke wannan aiki. Shi yasa Larabawa suke cewa wai la tazalul ummatu bi khair ma ashal kabir hatta yata'allama as-sagir. Al'umma ba ta gushewa cikin alkhairi matukan manya sun rayu a ciki, domin ƙanana su koyi wannan ɗabi'u masu kyau tare da su. Domin tsofaffin da kake gani, duk da mutuwa tana kan kowa, amma ko Mutanabbi ya ce wa aral manayata irra atfika shaybatan ja'alat kamar ma nabul hal mutawatir. Yace wa aral manaya, ina ganin mutuwa fa, irra atfika shaybatan, idan na ganka da dan wani farin abu ya fara fito. Shi a gurin shi ba fitowar wannan farin wai ana alaman tafiya ne, amma kuma wai ba haka ba ne. Guda nawa ne ma ba su fara gemun ba sun rasu. Yace to wa aral manaya irra atfika shaybatan, ya ce ina ganin mutuwa fa in na ga wani farin gashi ya fara fitowa tare da kai. Yace ja'alat kamar ma nabla hal mutawatir, ya ce sai ta sanya ka kazanto kai ne target nata na harbi, sai ta ciro kibiyan ta rinka harba. Wata rana kullun sai ta harba, wata rana har sai a dace, sai ka ji an ce ba wani. So da haka manya ko dattawa Amfanin samun su cikin al'umma domin su wa'innan matasan su koyi ɗabi'u masu kyau, su iya riƙe al'umman a gaba. Idan ka duba za ka ga muhimmancin matasa a musulunci ba zai ƙirgu ba. Domin ka duba tarihi za ka ciro irin su Umar bin al-Khattab, Umar da Hamza, Hamzatu bin Abdul Muttalib, dukkansu wa'innan matasa ne wanda suka tsaya suka zara takobi, duk wanda ya ji ya biyo ya gansu a jikin ɗakin Ka'aba sai dai ya ja tarjiya ya tsaya. Saboda mene? Ya san mahalaka ne gaban shi. To kaga wa'innan irin su Usama bin Zaid, irin su Ali bin Abi Talib, duk ga su nan wannan matasa ne wanda musulunci ya amfana da su, suna da muhimmanci a cikin al'umma. Ashe kaga duk lokacin da ƙuruciyarmu take, ƙoƙari muke mu amfanar da al'ummanmu da ita, saboda lokaci zai yi da ko dai baka ko kuma ba za a yi tare da kai ba saboda rauni na shekaru. Yana daga cikin babban damuwa da al'umma ke fuskanta a yanzu shine kaucewa daga asalin ɗabi'a da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaura ɗan adam a kai. Wannan kuma yana faruwa ne saboda waɗansu abubuwa. Gabanmu ta uku, menene ake nufi da kaucewan ɗabi'u na matasa, lalacewan ɗabi'unsu me ake nufi? Wanda sun ba da tarifinsa a gurin malaman larabci da kuma malamai na tarbiyya, ilmin suluk al-istima'iyya, kowannensu ya faɗi me ake nufi da kaucewan wato matasa daga asalin ɗabi'arsu. Aka ce da aka ce kaucewa na matasa, ana nufin su kauce su fita daga wata hanya wadda take mai kyau ingantacciya, sannan kuma su ƙyale dukkanin abin da yake mai kyau da aka saba da shi a cikin ɗabi'arsu, sai su ƙyale shi. Misali, ɗan Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci ɗan adam a asalinsa, a ɗabi'ansa asali ya zanto mai gaskiya. To sai ya ƙyale wannan gaskiyan sai ya koma wani abu. To wannan kaga ya kauce daga ɗabi'ansa na asali ya kama wani abu daban. Wannan ana ce da shi inhiraf, kaucewa daga asalin hanyar da ɗan adam yake. Amma suka ce ana yin ta'arifin definition na kaucewan ɗabi'u na matasa da cewa wani yagewa ne da ake samu ko huji wanda yake faruwa a cikin zamantakewa da kuma fita daga asalin wato mi'yar, ma'auni wanda al'umma, society ya sanya shi, ya yadda da shi a matsayin wato ɗabi'u ne da za a bi. To idan mutum ya kauce daga wa'annan, ana cewa ya kauce daga asalin hanya mai kyau. Daga cikin sabubba da ke kawo kaucewa na matasa, Mala ya kawo abubuwa da yawa da bayanansu, amma saboda lokaci ba za mu tsawaita mu ta bibiyansu ba. Ya kan za mu faɗi nukaf ɗin abin da yake da buƙatan bayani mu yi, abin kuma da aka gane shi ba sai mun tsaya mun dogon bayani ba. Daga cikin abubuwan da ke kawo matasa kaucewa daga asalin hanya ingantacciya Na farko akwai alfaqru, talauci. Haka ne? Talauci. Guda nawa nawa ne ka sani cewa mutanen kirki ne a da, amma babu yanzu ya sa sun shiga wani hali na daban? Guda nawa ne? Suna da yawa. Ba su samu sana'a ingantacciya da za ta riƙe su ba, ransu ya mutu, suna jiran Pi. Haka ne? Mutanen mu ba sun kasa gane cewa ita Pi an yi ta ne a matsayin dirasa. Ka gane? A matsayin gwaji ne na karatu, na PhD ne na ɗalibai guda biyu. PhD ne na ɗalibai guda biyu suka yi rubutu. Suka ce bari su gwada ma duniya, shin dole ne cryptocurrency irin wayannan Bitcoin da sauransu, dole sai irinsu za a yi, koko akwai wani hanya da za a iya yi daban? Shine aka ƙirƙira Pi. So da haka shi har duniya ta naɗe ba zai fashe ba. Ba zai fashe ba. Saboda rubutu ne a takarda yake aka gwada shi. Allah ya sa mu dace. Ko da yake na ga Sheikh Malam Daurawa da sauransu an musu alƙawaran miliyoyin kuɗi. Ko ba haka ba? In ta fashe akwai wanda an ce ya ce zai kai su umara, zai kai su. Allah ya sa mu dace. To daga cikin abubuwan da ke kawo ma matasa zamiya da kaucewa su tashi akan asalinsu akwai talauci. Talauci. Na yi fira da wani mai ba da magani. Ya ce min wasu mata guda biyu sun zo sun same shi a gida. Sai ɗaya ta kalli ɗaya, ita ba za ta yi magana a gaban wanda suka zo ba, saboda tana ganin abin da ta zo da shi mai girma ne, bai kamata wannan ɗin aminiyan ta ma sani ba. Ita kuma wannan ce, menene naki? Ta ce ni abin da nake so shine na ga miji ne ina so, amma kuma yana da mata da 'ya'ya, ina son a kora matan a kora 'ya'yan, ya zama ni kaɗai kawai zai rinƙa gani. Ya ce to na ji, ke kuma me naki ke tafa da ke? Ta ce ba za ta yi magana a gaban wannan ba, sai dai ta tashi. Ce shi kuma ba sirri, sai dai duk abin da wannan aminiyan ki kun zo tare ki faɗa kawai. Ina ba da labarin ne saboda ina son in kai abin da ta faɗa a ƙarshe da ya sa ta shiga wannan halin. Sai ta ce to bari ta faɗa. Abin da take so shine mahaifinsu yana da kuɗi, mai ƙarfi ne, amma kuma su sun ƙosa ya tafi, sun ƙosa ya tafi. So da haka suna neman abin da za a yi a sa mai ciwo nan da nan kawai ya mutu, saboda su samu wa'innan kuɗaɗen. To wancan fa da ta zo a kora mata, a kora 'ya'ya, tana ganin wannan abin da za a yi na mahaifi ya fi girma, tana ganin wannan ba ta da imani. Ta fahimta? To sai a ƙarshe sai ya ce musu baya wannan aikin. Sai suka ce da shi, me kake so? Kuɗi kake so cash, ko kana son a sa ma a account ne, ko me kake buƙata? Ka ansa mana kawai, in dai za ka yi duk abin da kake buƙata ba mana matsalan shi. Ya ce ba sana'an shi kyau kenan, baya yi. In ma an faɗa muku muna yi a nan to ƙarya ne, ba ma yi. Kuma ina muku nasiha cewa ku ji tsoron Allah. Suka ce ka daina. In baka yin abu ka ce baka yi, kakkai gaddama da wanda suka zo wurinka. Kar ka ƙara daga yau. Ya ce to na gode. Baka yi kawai sunan shi baka yi, amma maganan wa'azi ka ce abin nan ka daina wannan. To a ƙarshe ɗaya ya ce mun bai ƙara ganin ta ba, amma ɗaya sun jima suna waya da ita, faɗuwan wayan shi yasa suka daina waya. Ya ce ita ta karɓi shawaran, ita mai wanda take son ta auri miji. Ta ce wallahi bayan mun fita nan gurinka ba mu fi sati ɗaya ba, na haɗu da wani mai so na da ƙaunana, duk abin da ake mallaka a duniyan nan ya bani shi, kuma an yi aure. Ya ce amma ka san dalilin da ya sa na faɗa wannan harkan? Shine na kawo gurin gaɓana na talauci. Ta ce wallahi zamana a makaranta na zauna da 'ya'yan masu kuɗi suna man hidima, amma ni kuma ba ni da yadda zan yi. Kaga asali gidansu ta fito mene? Lafiya lau. Guda nawa nawa ne ka sani ko ka ji labari Wasu da suka fada harkan sata ko suka fada harkan kidnapping da sauransu, me ya ja musu? Talauci ne da kwaɗayin zama da wasu. Amma mu sani fa, a ita shari'ar musulunci ba ta ɗaukan talauci a matsayin dalili da za ka ɗauki kayan wani. Ko zai zama dalili? Ba zai zama ba. Ba zai zama ba. Ba ya zamowa. Sau da haka idan aka kama mutum ya ɗauki abun wani, mu ɗaliban shari'a ba mu ce ma kowa fa ɓarawo, sai ya tabbata. Wane ne ɓarawo? Shi ne wanda ya ɗauki abu mai ƙima a shari'a, don ya ɗauki giya ko ya ɗauki alade ko ya ɗauki taba ko ya ɗauki wiwi, ba abu ne mai daraja ba, ba ruwan shari'a da wannan. Ya ɗauki abu mai daraja da ƙima a shari'a wanda ya kai nisabi, sannan kuma ya ɗauki wannan abin a ɓoye ne a hirzi, kai kuma ya ɗauki wannan abin da niyyan cewa a tamallu zai mallake shi. Don duk sai ya cika ƙa'ida, sannan kuma ya zanto bai da wani nau'in mallakan wannan abin, shi ma bai da shubuhun milk. Wannan abin kada ya zama ni da malam ne muka mallake shi, dan na zagayo na ɗauke, to ba za a ce ɓarawo ba. An gane? To sannan kuma ya zanto bai da alaƙa da gidan da ya zo ya ɗauka. In yaro ne mai aiki a gidansa ya shiga ya ɗauki wani abu, ba za a ce mai ɓarawo ba, sai dai a ce ha'ini ne. Ma'aikacin gwamnati da aka ba shi dukiya ya ije, sai ya ɗan gwagura, ba za a ce da shi ɓarawo ba. Ku daina ce ma ma'aikatan gwamnati ɓarayi, ko 'yan siyasa ku ce da su ɓarayi. Kalman ɓarawo za ku yi hisabi da su gobe kiyama. Haka ne ko ba haka ba ne? Saboda haka kalman ɓarawo sai ta cika waɗannan sharuɗan. Idan yanzu ya ɗauka sai aka kama shi da shi, sai aka ce mu a gurin alƙalai, sai aka ce kai ka ɗauki wannan abun da niyyar me ka ɗauka? Ya ce na ɗauka ne da niyyar in je in aiki da shi in dawo da shi. Shikenan, ba maganan sata. Amma ya ɗauke shi ne da niyyan ya mallake shi, ya saka shi a cikin dukiyan shi, ya ji daɗin shi, to wannan sunan shi ɓarawo. An gane jama'a? So da haka daga cikin abubuwa da suke kawo ma matasa kaucewa daga asalin hanyarsu ta daidai mai kyau shine akwai talauci. Amma ni da talauci ya same ni, wani hanyoyi zan bi wurin fita daga cikin wa'annan talaucin? Ita kanta wannan muhadara ce mai zaman kanta, hanyoyin neman kuɗi a musulunci. Eh, ya kamata Malam Bello ya kamata ya ji, ko sakatare da suke ji, hanyoyin neman kuɗi a musulunci wallahi muna da su. Yanzu wannan markazin idan ya ga daman ya zama miliyoniya zai zama, zai zama. Amma matsalar mu shine hanyoyin da za a bin ne ba mu san su ba, ko musulunci na cike da su. Muna da mudaraba, ko muna da sauran abubuwa, musharaka, duk ga sunan abubuwa iri-iri wanda in aka bi su za a iya samun hanyar da za mu tashi daga cikin talaucin da muke ciki na kunci, mu zanto masu daidai gwargwado na hali na biyan buƙata. A Malaysia sun fara gwada wani tsari guda ɗaya, shine Islamic Banking and Finance da ake da shi, Islamic banking da ake da su kamar irin su Taj Bank, su Jaiz Bank. To wata lokaci manajan wannan bankin yana zaune, manaja ne a banki yana zaune, sai wata mata ta zo ta tambaye shi bashi, cewa da Allah ya bata bashin $100. Sai ya ce, me zaki da $100? Ta ce mijina ya mutu ya bar ni, ina da yara guda shida, sannan ko ba na samun abincin da za mu iya ci, amma na samu wani sana'a da nake tunanin zan rinka juyawa a hankali a hankali da wannan dala ɗarin, zuwa nan da wata kaza zan iya dawo maka da shi. Ya ce ya bata wannan dala ɗarin ba a matsayin bashi ba, ya bata a matsayin kyauta, amma bai faɗa mata ba. To da ya bata, ya ce cikin ikon Allah kafin wannan lokacin da ta ɗiba ta dawo mishi da wannan dala ɗarin, sannan kuma ta faɗa mishi ta samu ya koma $300. Kaga ta ninka shi sau uku, ta samu $200. Kuma duk ta ci abinci fa da shi, ta yi hidiman kuma yara, amma wannan riba ne da aka samu. To sai tunani ya kama shi, ya ce a yanzu mun ɗauki bashi mun ba mutum ba da matsayin ruwa ba, zai iya juya shi kuma har ya iya dawo mana da shi.
Shine bankunan musulunci yanzu suke ba mutum bashi ba tare da mene ba, ba tare da ruwa ba. Saboda mene? Saboda ya zama taimako. Saboda haka akwai hanyoyi da yawa da za mu bi domin mu fita daga wato a kunci da kuma hali na talauci da al'umma suke cikin shi. Abu na biyu da ke kawo kaucewan matasa daga asalin hanya da suke kai na addini shine da'ful wazi'uddini, raunin jin addini tare da kai. Na jin yawa yawa, wato raunin jin tannaki da addini yama mutum. Misali, me ya hana ka ka ɗauki abun wani? Saboda addini ya sa maka wani tannaki da ya sa maka na ka ɗauki kayan wani. Me yasa mutum ba zai je ya zina ba? Saboda musulunci ya sa mashi wasu abubuwa da za su hana shi. To a koda yaushe idan mutum ya samu raunin wannan jin cewa akwai tannaki da musulunci ya sa masa, to duk lokacin da wannan abun ya samu rauni, to yana hana mutum akan tsayuwa akan abin da yake daidai na addini. Sai ga da ka san shi Ustaz ne kuna tare, amma nan sai gan shi ya koma harkan wani abin daban. Da ka san shi mutum ne wanda yake baya cin haƙƙin wani, amma kuma yanzu sai ka ji an ce ai duk abin da ya shiga hannun shi ba zai fita ba. Me ya kawo wannan? Wazi'uddini. Ana samu da'ful wazi'uddini. Mun ka ji cewa akwai kyawawan ɗabi'u da ka gaje su a musulunci, akwai kyawawan ɗabi'u da ka gaje su a gida, akwai kyawawan ɗabi'u da ka gaje su a unguwanku, society da kake rayuwa da su, wanda waɗannan su kaɗai za su iya hana ka daga faɗawa abubuwa marasu kyau. Yanzu a da akwai irin wannan karatuttuka ne da ake da su da yawa haka? Masu karatun ɗan mutsuli ne za ka iya lissafa cikin unguwanni. Amma kuma za ka ga su masu wanda suka rayu a wannan lokacin suna da jin cewa akwai dokoki na shari'a da aka sanya su, ko da ko ba zai iya jan nassi ba, ya san da su. Kuma ya san akwai wasu ɗabi'u masu kyau da suka gada a gidansu da unguwa wanda ba zai za su hana shi su mai tannaki daga faɗawa 'yan su laifuffuka. So da haka mu rinka jin wannan wazi'uddini ya rinka mana tannaki a cikin ranmu. Abu na uku da ke kawo wato lalacewa da kaucewan matasa daga asalin hanya ta addini mai kyau, ɗabi'a mai kyau, shine alfarag, shine samun yalwa na lokaci. Samun yalwa na lokaci. Domin idan ka zauna baka sanya ma kanka ahdaf yaumiya ko ahdaf usbu'iyya ko ahdaf shahariya ko ahdaf sanawiyya, baka tsara ma kanka wato manufofi da kake son ka cin musu a yau ba, baka tsara ma kanka abubuwan da kake son ka cimma a sati ba, baka tsara ma kanka abin da kake son ka cimma a wata ba, kai ba ka da plan ɗin wata 6, baka da plan ɗin shekara ɗaya, to ka tabbatar da cewa baka da amfani. Ba amfani. Domin da wanda ya cancanta ya shiga cikin aikin rayuwanka da wanda bai cancanta ba zai faɗa maka. Sai kaga kawai wani ya faɗo maka, "Assalamu alaikum, da Allah malam wani na nan?" "Eh, ai kawai da yana gaba inda zan je ne kawai na kawo ma ziyara." "A to ai ni ina da abun yi ai, ina da shi ai. To na gode, Allah saka da alheri, Allah mu bari sai lokaci kaza." Zama kana da shi. Jama'a, ba boko ba ne ba, addini ne. Ka tsara abin da kake da shi. Ka duba ka gani, Qur'ani sai da ya ba da alamomi na lokaci na lokaci a cikin Qur'ani, ga sanan da yawa. Wal fajr, wal asr, da mene harama, wad duha, ga sanan abubuwa iri iri. Din me yasa aka sa mana su? Saboda su zama mana ibra, darasi da za mu kalla mu yi amfani da su. Saboda haka ya tabbata cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, "Ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nasi, as-sihhatu wal faragh. Kaga ni'ima guda biyu ana dukan hancin mutane a kansu. Da yawa daga cikin mutane ana dukan hancinsu. Me ma'anan dukan hanci? Kamar kai ne ka je siyan abu, abin ₦1,000 a siyar ma da shi 10,000. Me ake cewa? An buge hanci. To ashe mutane ba sa gane cewa ashe yanzu lafiyata da kuma lokaci da nake da shi, da ne banza da lafiya na da kuma ne banza da lokaci na, ashe da na gane kiman yadda kuɗi yake idan aka cuce ni, da kuma kiman yadda lafiyata take da lokaci na, da na gane cewa ashe an duki hanci na. Saboda haka daga cikin abubuwan da ke kawo mu matasa zamiya da kaucewa shine barin lokaci mare amfani. Saboda haka mu tsara lokutan mu, mu saka abubuwa masu amfani da za su amfane mu a nan duniya da kuma ranar gobe alkiyama. Ina ba da misali, shekara 2 da ya wuce, ba wannan daminan ba wancan, na kwana a garin wani gari a Saminaka da ake ce da shi Unguwan Bawa, ai ba Unguwan Bawa ba, ake ce da shi Sigau. Yau ga Unguwan Bawa, za ka ɗauki hanyar Lere, Sigau, na kwana a gurin. Amma abin da ya bani mamaki, wani matashi ne na kwana a gurinsa, shekaran shi 25, 25. Amma sai da muka kai gurin ƙarfe 2 na dare muna fira da shi, ba don kuma ba saboda burge ni da ya yi. Abin da ya burge ni da shi shine ɗan shekara 25, na farko ya gama digirinsa a ABU, ya yi psychology under education. Sannan na biyu ya ce man ya noma buhun wake fari buhu 105. Buhu 105. A shekaran, banda wannan shekaran wancan, buhun wake ina ji ya kai 40,000 ko har sama da haka. To ka lissafa min 40,000 times 105, nawa za ka samu? Ɗan shekara 25. Miliyan 4 da wani abu. To yanzu wannan ya yi amfani da lokacin shi koko? Ya yi amfani da lafiyan shi ko bai yi ba? Sai na ce mai, to masara guda nawa ka samu? Ai tun da wake ana sa shi a cikin masara. Ya ce mun ya samu buhu 200 da gurin 50 da wani abu. Abin da ya samu kenan. Akara wakala. Ɗan shekara nawa? 25. Wato malam, babban kuma abin da ya bani mamaki, banda waɗannan abubuwan da ya lissafa mun, washe gari da muka kwana muka tashi, sai ya ce to mu zaga in je in ga gidan da ya gina. Watan gidan 9 kenan yi. Abin da ya samu ne wancan shekaran shine ya ɗan fara wannan. Ɗakunan mata guda huɗu ne. Akwai falo, akwai ɗakuna guda biyu, akwai kicin, akwai bayi guda huɗu. Sannan akwai gefen shi, ya yi falon shi da ɗaki da bayi da sauran, sannan kuma ya ɗaga benen shi kuma sama. Amma an gama ginin, an rufe, an yi filasta, ba sa ƙofofi ba. Ya ce mun to ya jira zuwa shekara mai zuwa, in Allah ya sa abin da aka samu zai ƙarasa zai shiga. Ni dalilin da ya bada wannan labarin, ɗan shekara 25 ya yi amfani da lokacinsa, ya amfani da kuma mene? Lafiyarsa. Wannan a duniya kenan. Sannan ka dawo ɓangaren kuma lahira. Za ka samu ɗan shekara nawa suna haddace Ƙur'ani, ni yanzu shekara na nawa ban haddace ba. Ɗan shekara nawa suna iya wa'azi, ni shekara na nawa ban iya ba. Ɗan shekara nawa suna iya tashi su sallan dare, ni kuma shekara na nawa ban iya ba. ‘Yan shekara nawa suna iya ciyar dukiyansu su taimaki addini, ni kuma nawa nake da shi da zan bayar? Duk galiban rashin amfani da lokaci da dama shi ke sa matasa su kauce daga asalin hanyarsu. Allah ba mu ikon amfani da dama. Abu na huɗu da ke kawo kaucewan matasa daga asalin hanya shine fasadu bi'atal insan, lalacewan wuri, society da mutum yake rayuwa yana taimakawa. Kuma an cewa in ka je guri ka kowa da bindi, kai ma ka mene? Kai ma ka rarrabo ka sa.
Saboda kai daidai da su. To wannan yana daga cikin babban matsalan da ke jama matasan mu lalacewa. Ba a ce dan kaga wani fa ya lalace kai ma ka lalace ba. A'a. A ce ba, saboda kowa inda zai zauna ranar gobe alkiyama daban, kowa kabarinsa daban. Wani yana iya laifi Allah ya yafe mishi, yana iya ni in nayi Allah ba zai yafe min ba. Saboda kila wancan din da yake laifin yana da waɗansu abubuwa da yake kuma da suka share wannan. Duk ba za ka iya sani ba. So da haka inda mutum yake rayuwa idan lalatacce ne to yana taimaka masa gurin mene? Gurin gurɓacewa da lalacewa. Idan gurin ya gyaru zai gyaru, in gurin kuma ya lalace zai lalace. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cewa wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbi walladhi khabutha la yakhruju illa nakida. Guri wanda yake mai kyau yana fitar da mene? Yana fitar da masu kyau. Yanzu sahabbai da suka zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama suka tashi daga garin Makka suka koma Madina, an samu natijan mutanen kirki ko ba a samu ba? An samu. To duk lokacin da ka ga wani guri lalatacce to kada ka zauna, tashi a gurin, tashi, koma nan. Mutumin da ya kashe mutane 99 ko ya zo ya samu mai ibada ya ce mashi gashi gashi, ya ce ina Allah ba zai yafe maka ba. Sai ya ce to tunda ba za a yafe ba bari in cika kawai lissafin ya zama daidai. Ya aika da shi lahira. To amma da ya samu asalin malami fa ya faɗa mai ai babu inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, amma abin da zaka yi ka tashi a cikin nan inda kake koma wani guri daban. Kaga bi'a kenan. Ashe inda yake rayuwa, inda kake rayuwa in lalatacce ne to ɗabi'an ka haka zai koma, sai dai wanda Allah ya kiyaye. So da haka yasa suke faɗin cewa ma mutum aljaru qabla dar, ka samu makoci mai kyau kafin gida, saboda idan aka samu makoci mare kyau to an riga an samu matsala. Wani mutumi ya zo ya faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yana da makoci, amma makocin nan fa yana cutar da shi. Annabi ya ce je ka kwaso kayan ka zuba a bakin kan hanya, nemi junction na mutane, junction, ka je Rimin Kambari, irin kamar Rimin Kambari nan ba junction ba kenan, je ka nan ka tattaro kayanka na gida gaba ɗaya ka zuba su a bakin hanya. Kaji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zuba su a bakin hanya. Mutumin ne ya kwaso kaya ya tsaya a bakin hanya. Ha, duk wanda ya zo wucewa ya gani me ke faruwa ne? Wallahi makocina ne ya takura mu. Ka san mutane, Allah ya tsine mishi, ai wannan ba mutumin kirki ba ne, Allah ya hana shi kaza, Allah ya ha. Mutumin ya ji dai ba wani mai ce mishi fata alheri sai mene? Sai tsiya. Da kanshi ya zo ya roƙa wannan mutumin duk girman Allah ya tashi akan hanyar da ya taimaka mishi ya kwashe mai kaya su koma, ba zai ƙara cutar da shi ba. Kaga ashe a guri da mutum ke rayuwa a ciki yana daga cikin abubuwan da suke taimaka masa wurin gyaruwa ko rashin mene, ko rashin gyaruwa. Abu na biyar ko da ke kawo ma matasa kaucewa daga asalin hanya shine asdiqa'us su, munanan abokai. Ka ga mummunan aboki wallahi ka jefar da shi. Sun ce ne wai Allah ji kan mai ta'alimi ya ce kal jamru yudau fi Ramadi fa yuhmadu. Mai ta'alimi ba ya ce kal jamru yudau fi Ramadi fa yuhmadu. Kaman aljamr shine garwashin wuta. Da Allah garwashin wuta yanda yake zara idanuwan nan, idan aka jefa shi a cikin toka me yake koma? Tokan tana komawa garwashi ko? A ba ku gane ba. Eh? Ita ma shi ma wannan duk wannan zara idan da yake yi tunda ya shiga cikin toka zai koma mene? Zai koma toka. Saboda haka idan kai mutumin kirki ne ka zauna da mutanen banza, to shikenan sai dai wani taimako na Allah. Alal aƙalla sai sun saka maka jin raunin kyaman masu mummunan aiki. Alal aƙalla kenan.
Kaga wannan shi ma matsala ne. Saboda haka abokai, mummunan abokai, ‘yan ta'addan abokai, marasu ɗabi'a masu kyau, wannan suna daga cikin abin da ke kauda mutum daga asalin hanya ta gaskiya. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ambata a cikin hadisi, innama mathalul jalisi salih wal jalisi su'i ka hamilil miski wa nafikhil kir, fa hamilul miski imma an yuhdika wa imma an tabta'a minhu wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, wa nafikhul kiri imma an yahriqa thiyabaka wa imma an tajida rihan khabitha. Ji wani misali na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga misalin jalisu su'i, wanda yake zama da munanan, a jalisu salih, wanda yake zama da abokanai masu kyau, masu nagarta, da kuma misalin wanda yake zama da munanan abokai. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya ce ka hamilul misk, kamar wanda yake ɗauke da turare ne, wanda yake sai da turare. Wa nafikhul kiri, sannan kuma kamar wanda yake ziga-zigi ne ko na kira. Fa hamilul misk, kaga wanda yake ɗauke da turare ne sai da turare, imma an tajida rihan, imma an yuhdika, ko kuma ya zo ya dan san maka. Mai turare ya suna san ma mutane. Wa imma an tabta minhu, ko kuma ko ya san maka ko kuma kai ka siya. Wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, ko kuma ka ji kanshi daga gare shi. Bai san maka ba, baka siya ba, amma dai in ya zo wucewa, in dai hancinka lafiya lau, to zaka ji kanshi. To wannan abokan kirki kenan. Zaka ji kana son alkhairi in ka zauna da su, zaka ga za su taimaka maka gurin ayyukan alkhairi, za su taimaka maka gurin kaucewa daga munanan ayyuka. To kaga amfanin zama da su. To amma shi ɗayan mummunan aboki fa, sai Annabi ya ba da misalin sa kaman wanda yake ziga zigi ne, mai hura wuta, mai kira. Ko dai ya kona maka tufafinka, saboda tattatsin wutan zai rinka tashi, sai ya sauka tufafin mutum ya kona. Wa imma an tajida minhu, wa imma an tajida rihan khabitha, ko kuma ka samu mummunan kanshi tare da shi. Zaka samu kauri alal aqal tare da shi. Kaga dai ba wani fa'ida, ko dai kona tufafi ne ko samun kauri. Ka ba hanya aka ce a she ka dan shiga kicin kenan. Kaga an samu matsala. To saboda haka ashe abokanai nagari suna daga cikin abubuwan da za su taimaka, suna abokai na banza suna daga cikin hanyoyi da suke kaudar da mutum daga wato hanya ta ƙwarai ya koma hanya ta banza. Abu na shida da ke kawo matasa kaucewa, fasadu walidayyal insani aw ahadihima, lalacewan mahaifi ko mahaifa na mutum ko ɗaya daga cikinsu. Da aka samu iyayen ɗan ya samu jarabawa, iyayen ba mutanen kirki ba ne, yana iya ya faɗa hanyar iyayen. Ko kuma a'a, mahaifin mutumin kirki ne, amma ƙila mahaifiyar ba mutumiyar kirki ba ne, yana iya bin mahaifiyar. Ko kuma yana iya wa mahaifiyar mutumiyar kirki ce, amma mahaifin ba mutumin kirki ba ne, to yana iya bin uban. Saboda mene? Saboda al'irku da sas, jini yana ɗan adam, yana bi. Idan iyaye sun kasance mutanen kirki ne, to kirkin na yakan bi yaran. Idan sun kasance mutanen banza, to yakan bi su. Wancan da ya ce wa kana abuhuma saliha fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzan lahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik. To kaga aikin alherin mahaifinsu ne mene ya biyo su. Saboda haka ana samun wannan.
Ya tabbata cewa Annabi, tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, ya ambata mana cewa dukkanin ‘'ya'ya ana haifansa akan asalin hanya ta daidai, sannan kuma ana haifansa akan hanya ta addini ne ta daidai. Amma ana samu iyayen su suke mai da yaro ko ya koma ba Yahude, ko ya koma ba Nasare, ko ya koma ba Majusi, mara addini. Haka nan idan iyayen masu addini ne, sai ya taso akan wannan. Abu na bakwai da ke kawo kaucewan matasa daga asalin hanya shine akwai al-yutum. Al-yutum, wato kasancewan mutum maraya. Maraici. Maraici yana daga cikin abin da ke jefa matasa ko samari ko ‘yan mata zuwa ga hanya wadda take ba daidai ba, su kauce daga asalin abin da suke na kan addini. Domin yanzu halin da ake ciki a rayuwar nan yanzu, ko da ‘yan uwa ne kake tare da su, ko na gida ko na addini, lokacin da ka faɗi ka mutu, to kuma an gama lissafin ka kenan. Da wahala ka ga wani ya zo duba iyalanka, da wahala ka ji wani ya tambaya ‘ya'yan wane wani makaranta suke, ya za mu ɗauki nauyinsu. Ka tafi, su ma ‘ya'yan naka sai da yanda Allah ya yi da su, ba magana. To wannan yana daga cikin abin da yake jefa al'ummanmu cikin mene, yake kaudar da matasa daga cikin hanya ta addini, shine maraici. Domin wanda ya faɗa maraici yakan rasa hatta makaranta ingantacciya da zai bai da shi, gurin sana'a mai kyau ma da za a kai shi. Yanzu kana son ɗanka ya koyi takalmi, ko za ka kai shagon ɗinki, kyauta yake yi? Sai an biya, sai an ai za a sai mai kujera, za a sai kaza, za a sai kaza, za a sai kaza. To waye zai ba da wannan kuɗin? Waye zai bayar? Mu kuma gashi, ko in ce Allah ne bai sa mun zamanto masu taimakon marayu ba, ko mu ne ba mu sa kanmu za mu yi ba. Malam, in ka duba fa a duniya yanzu, kamar a Malaysia, na san akwai Ƙur'ani, sunan abu nan ɗin suke nan, ƙur'ani.net. Kullum gurinsa shine a tara kuɗi da za a taimaka ma marayu su haddace Ƙur'ani. Aikin su kenan, donations, ina za su tattaro kuɗaɗe da gurin mutane a zuba a taimaka ma marayu a duk faɗin duniya, za a raba musu saboda su samu ingantaccen karatu na addini, dirasat shar'iyya da kuma Ƙur'ani. Amma mu har yanzu sai dai a hankali, ga mu nan muna ta tafiya. Allah ya ba mu yadda za mu. Je ka tambayi marayu ka ji yadda suke rayuwa. Allah, akwai wanda ya taɓa taɓa maraici a nan gurin? Akwai wanda ya taɓa taɓa maraici a nan, ya san yadda maraici yake? Malam, ka ji yadda maraici take ko? Allah ya gafarta mu iyayenmu wanda suke da rai, kuma Allah ya sa su gama da su lafiya. Allah ya ƙara mana albarka. Wato sai ka rinka jin, na kalli wani clip kwanaki na wasu 'yan yara ƙanana, ina jin kaman wanda aka kora ne daga Syria. Yarinya ce da bata wuce shekara 5 ba, aka mata bidiyo da ita da ƙanwarta. Tana ce ma ɗan jaridan, "Ya kai am, ya kai ɗan uwan mahaifina," matsayin girmamawa ne na abin nan. Ko ba mutum ba babanka ba, za ka ce baba. Take cewa, "Ya am, shunu zambuna, mu meye laifinmu ne mu? Mu meye laifinmu? Ba mu samun kaza, ba mu da abincin da za mu iya ci, ba mu da kaza, ba mu da kaza. Amma muna ganin wasu duka, shunu zambuna, me ne muka yi, me laifinmu mu?" Wannan kenan. Na san marayin da suka rasa abin da za su ci, sai da ta ɗauko ita uwan yaran suka samo mushe, Na kaza suka ga an jefar a nan Ƙwarbai aka yi. Wa ma Ƙwarbai minkum bi ba'id, a ta nan kusa. Wanda ya je tambaya zai ji. Ƙwarbai ta ga yaran sun ɗauko za su gasa su gyara, ta ƙwace, an yi kwanaki ba a ci ba. Ta ce sai ta je ta nemi fatawa tukuna. Ta ɗauko malamin da ta samu yana shago, sai da daddare ne sai yana ɗan ganin alaman inuwa haka. Wane ne nan? Tana ɗan matsowa tana koma. Ya ce bismillah zo. Ta zo. Ya ce malam kaga wannan ledan da ka gani? Ya ce kaza ne a cikin mushe ne. Shin za mu iya ci? Ya ce ha, me ya faru kuma? Ta ce wallahi kwanan mu kaza kenan ba mu ci abinci ba, yara ne suka gani suka ɗauko. Wallahi malam a nan Ƙwarbai aka yi shi. Amma me ya ja mana haka? Shine ba mu da tafakkudin ahwal na marayu da muke raye da su. Kai wasu ba marayun bane, suna da uba, amma kuma ba su samun abin da za su ci. Ba su samu guda nawa ne. To ka faɗa min yadda wa'annan yaran ba za su kauce daga asalin hanya ba in ba wani taimako na Allah ba. Abu na takwas da ke kawo kaucewan matasa daga asalin hanya ta addini shine kasratul mal, yawaitan kuɗi a hannunsu, yawaitan wadata a hannun matashi. Kaga matashin ya samu kuɗi, to bai sa mishi birki ba kaɗan ba ne. Ba wane mutum, ai wanda zai iya samu matashi mai kuɗi birki to ba ƙarami ba ne. Domin hatta gidansa ma ba za su iya mashi magana ba. Saboda mene? Saboda kuɗi. Ma ajmalud dini wad duniya idan sama. Eh, an samu kuɗi. Wallahi ba za su iya ba. Kai yanzu ka kwatanta ka gani, dattawa da kuke da su a unguwa, dan 500 500 ɗinka ko 1000 in ka samu ka miƙa musu, duk laifin da za ka yi wallahi ba za su gani ba. Ba wanda zai iya faɗa ma kuskurenka. Ba fa ina nufin duka ba, ko ba ba? Yawa. Saboda ba akwai iyayenmu na kirki kuna nan har yanzu. Komin abin da yaro zai ba su wallahi sai sun faɗa mai gaskiya. Kai na zauna tare da Malam Bello Jafar, Allah ƙara mai lafiya. Mun zauna da shi a gida ɗaya a Sudan. Dr. Bunza, ba Professor Bunza ba, Dr. Bunza yana nan a College of Education na Zamfara nan tana nan a kusa. Ya zo fiye jiya shi da wani abokinsa Dr. Umar. Wannan Arabic, wannan kuma English. To muna zaune guri ɗaya tare da su da malam. Dr. Bunza ya faɗa min cewa ya ce kai yaro, ku muke tausaya ma nan gaba. Ya ce mu mun riga mun cinye arzikin Najeriya. Ya ce mu tun muna ƙanana muke ci, ga mu har yanzu kuma da mu ake ci. Har gemun mu ya fari. Ya ce ku ne muke tausaya ma da za ku zo gaba. Ya ce an ɗauke ni aiki, albashi na ₦25. Ya ce amma na rantse maka da Allah ₦25 ɗin nan ina matashi ban aure ba. Ya ce kaga madara da ka sani mai kauri na da mai kyau na gari, ya ce haka nake kwaɓa shi da safe. Shine abincin da zan kwaɓa shi da ruwa na sha abina. Ya ce duk iya abin da zan ci da hidima na ba zan cinye wannan kuɗin ba. Ya ce albashi na ya ƙare ya kai ₦45. Ya ce to duk wata nukan je, tunda yana aiki a Zamfara, to yana tafiya Kebbi Bunza, zai je sai ya kai man mahaifin shi da mahaifiyan shi ₦20. Ya ce amma in ya je bai iya ba mahaifin shi kai tsaye a hannun shi, mahaifiyan yake ba, sai ya tafi sannan a ba uba. Ya ce wata rana sai wata 2 bai je garin ba, amma sai ya ije ₦40 ɗin nan sai ya tafi da shi. Ya ce wallahi ya je da shi yana shakku ya kasa ba uban. Ya ba mahaifin ya ce da Allah gashi in na tafi a samu a bai. Sai da ta ce ina ka samu wannan kuɗi haka? Bayan ya tafi ta ɗauki kuɗi ta ba mijinta, mahaifin wannan ɗa. Yana ya maida mata da shi, ya ce baki da hankali ne? Ya za a iya kawo miki ₦40 ki karɓa? Ya ce wallahi ba ya amfani da wannan kuɗin ba sai da wata wata ta zagayo. Ta zagayo, ya ce na zo na faɗi ne gaisuwa, ya ce fuskar shi a ɗaure. Ya ce kai Abubakar, ina ka samu wanga kuɗi? Wanga kuɗi na ka samu ₦40, kai baka da hidima ne?
Ya ce sai da ya dinga rantsuwa, wallahi tallahi, wallahi tallahi, ya fi ƙarfin albashin shi, ai ya fi ƙarfin hidiman shi, duk abin da yake yi yana yi, ya fi ƙarfin shi, wannan na neman albarka ne ya kawo musu. Sai to daga yau in ka samu zuwa shi kenan ka kawo mana, in baka samu zuwa ba kakka ije mana. Sannan kuma ka sani wannan kuɗin in na haramun kake ci, to wallahi ka baro aikin nan ka dawo mu ci gaba da noma da kiwo da ka yafi man alheri fiye da ka je ka ci haramun. To amma yanzu matasan yanzu yana fatan to ba ku ji ba, kar ku ce na cika ku da labari. Shi wannan fa da mahaifin shi mai haka, sai yake bani labarin ɗan shi kuma matashi, suna tare da shi a mota. Ya ce wai sai ɗansa ya kalle shi ya ce wai ni kan baba wannan aikin irin kwastam ɗin nan ba a samu ne? Ya salam. Wai ba a samun irin aikin kwastam ɗin nan ne? Me yake nufi kenan? Shi yana neman, shi ba zai aikin karantar wannan da uban shi yake ba fa. Aiki ne wanda yake sai dai Allah ya kaddara za ka yi arziki. Amma ina, wai shi ba wani ya ce kai, wato kai kana neman aikin da za ka je kai sata ne ka tara kuɗi ko? Allah ya sa mu dace. Malam, ƙarfe nawa ne za a tsaya ne saboda surutun? Ƙarfe nawa ne date ɗin nan time? To yawancin kuɗi ko dama a hannun matashi yana daga cikin abin da ke kaudar da shi. Wani sai ga in ya samu kuɗi, da bai yin wa'insu ɗabi'u, amma zai fara su. Wani bai shaye-shaye zai fara, wani bai bin mata zai fara, wani bai yin kaza zai fara, wani bai ganin da yana girmama mutane amma yanzu ya samu kuɗi zai bari. Wani da yana gaba-gaba wurin addini yanzu zai ije saboda ya fara hidiman neman kuɗi. Haka ne? To kun ga wayannan duka hanyoyi ne da suke kai matasa zuwa ga kaucewa daga asalin hanya. Hanya ta tara, abu na tara shine alhurriyatul mutlaqa, samun cikakkiyan iko da dama. Samun cikakkiyan iko da dama, sakin mara. Wannan yana daga cikin abin da ke kawo ma matasa lalacewa. Ko dai a gida, ko a unguwa, ko a gari, ko kuma a ƙasa gaba ɗaya, gwamnati ba ta da wani hannu na hana wa'insu ɓanna da za a yi. Da wannan yana daga cikin abin da ke kawo ma matasa kaucewa. Rashin samun wanda zai bibiya halinsa da ɗabi'unsa ya gyara masa, a ƙyale shi ana gana ya riga ya girma, ba wani matsala, ya mallaki hankalin kansa, babu damuwa, ba matsala. Wannan yana daga cikin abin da ke kawo matsala. Allah ba mu ikon gyara. To wannan mun faɗi hanyoyi da ke kawo lalacewa a taƙaice, a dunkule saboda lokaci. Hanyoyi magance waɗannan abubuwa, wanda yana jin ba za su wuce abu guda biyu ba saboda lokaci, mu taƙaita su. Na farko shine mu gina, mu ta'asis, mu sa foundation na tarbiyyar mutum ɗaya. Tarbiyyar mutum ɗaya, zanto muna da hadafi akan mutum ɗaya. Muna son wannan ya gyaru. Kamar yadda muke son wannan ya gyaru, haka muke son wannan shi ma ya gyaru. Ba gaba, a muna son wannan ya gyaru, wannan ma ya gyaru. Ba a ce a gaba ɗaya al'umman a dunkule, a'a, muna nufin afrad ɗaya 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 ɗin mu bi su gyaru. Gane ko an fahimci abin da muke nufi? Ƙila ko Hausan nawa ya fito. Eh? To saboda haka wannan ko zai faru ne tun daga tasowansu, tun daga tasowan yaran, a dasa musu makarimul akhlaq, kyawawan ɗabi'u, da ƙiyam ɗabi'u, da kuma saita su, da kaudar da su daga hanyoyi da za su kautar da su daga wato kyawawan ayyuka, da kuma saka su a mu'assasat tarbawiyya, saka su a makarantu Wanda suke da ba da muhimmanci gurin tarbiyya. Kada ce a ilimi kaɗai, a'a, ya zanto ilimi ne muzdawat bayna ta'alim wa tarbiyya, karantarwa da kuma tarbiyya. Sannan kuma kada a kai su makarantu da za su zanto masu tsanani, wanda yaro zai ji cewa an kawo shi guri wanda yake na zalunci ne. Ana samun irin haka, wanda za a samu yin mari ko bulalan safe daban, na rana daban, na yamma daban. Saboda haka sannan kuma a yi tatwir, a ɗaga wayewansa, sannan a shagaltar da lokacinsa, lokacin da yake da farak a shagaltar da shi, sannan kuma a sa shi cikin ayyuka wa'inda suka dace da shi, yadda ba zai taso mai kasala ba da kuma lalaci. Abu na biyu shine a yi ƙoƙari gurin gamawa da talaucin da take jefa matasa ko 'yan mata cikin wato matsala, yadda abin da za su rayu da shi ba zai zamto mai wahala gare su ba. Sannan kuma ya ƙoƙari gurin yaƙan jahilcinsu, domin da yawa daga cikin matasa suna faɗawa cikin ayyuka ne saboda jahilci da suke tare da shi. Kana ina wani zai ce maka bai san shan wiwi haramun ba ne. Ha, wai za haramun ne wannan? Wani bai san cewa cin dukiyan wani haramun ba ne, kuma laifin su wane ne? Laifin mu ne. Bari faɗan muku wani hanyar wa'azi da mutanen mu ba sa yi. Wa'azin turmi da kaga da ana yi a irin fadaɗin nan da kasuwannin sai da magani. Yanzu ba kasuwa ne muke da ita ba nan? Kasuwan Amaru? Je ka da speaker ka sa ka gani kai wa'azi, wallahi jama'a taruwa za su maka. Ba wani magani da zaka siyar. Wa'azi kadai. To assalamu alaikum jama'a, ni mai wa'azi ne da na zo domin wa'azantar da al'umma. Ka sa speaker ka malam, ka gwada ka gani wallahi. Malam za mu gwada ne wannan satin? Ka zo wannan da speaker wallahi. In ka shirya dai, a ji ka dai. Ai ni da na faɗa ina riga na shirya, kai ne zaka ce eh za a yi. To shikenan. Ku ɗauko speaker Malam Musa, wallahi malam za ka yi mamakin wanda za su taru, kuma za ka yi mamakin tambayoyi da za a maka. Akwai abokina da ya faɗa mu, Malam Rabiu a Sudani. Dan nan ɗan magaji ne, yana akwai masallacin Juma'a can tsallake. Wurin tsallaken dogon nan can ciki. Ya ce mun kawai yakan niƙa gari sai ya tafi kasuwan ko tudu ko kasuwan wannan nan hanyar soban nan. Ba abin da ya kai shi, kawai ya je wa'azi ne. Ya ce wallahi in ka ga mutane da za su taru sai kai mamaki, kuma kai mamakin tambayoyin da jama'a za su maka. Saboda haka jama'a, wannan markazi muna da kasuwan Zaria, muna da kasuwan Amaru. Saboda haka ya sa shi a cikin target, tunda markazi ne, markazul huffaz da tarbiya ne, ba sa cikin tsari su ma. Sannan kuma a sa makarantun sakandare da muke da su, ga wannan sakandaren nan naku nan gashi nan, ko kwanaki an samu matsala. To shin wannan markazi yana da wani tsari na da'awa da wa'azi da yake kaiwa gurin? Suna da haƙƙi wannan yaran da suke taruwa, ƙanninmu ne da 'ya'yanmu da sauransu, ga su nan shaye-shaye suka tasa a gaba da neman mata da sare-sare. Wannan markazin ya kamata ya sa hadafi a nan. Yanzu in duk tam ko duk sati ko duk bayan sati ko duk wata ɗaya, wannan markazin in ya rubuta takarda ya ce yana buƙatan principal ya bashi dama a bashi awa ɗaya ko biyu a wannan lokacin, za su bayar, kuma za a tara muku yan SS1 zuwa SS3, za a tara yan JS1 zuwa JS3, za a ba su dama, ba ku daman da za ku musu wa'azi. Alal aƙalla za a rage, za a rage.
To saboda haka daga cikin hulul, hanyoyi da ilaj da za su warware mana wa'annan damuwa, shine a cire jahilci a cikin al'umma. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, abinda muka faɗa daidai ya ba mu ladan shi, abinda kuma muka yi kuskure muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana kuskuren kuma ya